Ina akwai ziyara ne? To, marhaba, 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 bismillah. Adamu Taraba, marhaba da Adamu Taraba. To NYSC ne, Allah ya albarka, ya ba da lada, ya karɓi ya albarka a cikin karatu da hidimar ƙasar da ake saboda ma'aiki. Na'am, mutanen Taraba, to ina amsawa, a gaida su da kyau, a gaida su, marhaba. Na'am, amin, amin, amin ya rabbi, amin. Na'am. To mutanen Ikara, nawa mutanen Ikara, marhabun da zuwa. Ina suke? Kun tare mutanen kuma ku tsaya daga bayan mancan. Ina musu maraba. Na'am, na'am. Yusuf Adam Hadija, na masa marhabun. Malam Husaini ne, marhaba lali, marhaba. Na'am, Nura, marhaba. Nura Yaqubu Roni, to ina ma marhaba, la ba da lada, ya mai da kai lafiya, ya ba da ladan ziyara. Na'am. Ya na ga fitilun wasu ba sa yi. Yawa lodin ya mai yawa saboda zafi. Na'am. Adamu Bello, kai daga ina? Gwaram. To Allah ba da ladan ziyara, kai ka lafiya. Ikara ne wannan? To lale da mutanen Ikara, Allah ba da ladan ziyara. Na'am, na'am. To Sharu ne ango, to Allah ya albarka ango, Allah ya kada fitina, ya sanya alkhairi, sa an yi asa. Mallam Babiki, Mallam Zubair, Mallam Ammar ne ko Abu Hurairah ne? Ammar, marhaba da Alhaji Yunusa, marhaba, marhaba Malam Manzuri. To majalisin du'a ne, ban ga Malam Aminu ba. Da yawwa, an magana addu'a, ai na ga wakilin addu'a da Alhaji Rabi'u. To Allah ya yi albarka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allah ya yi albarka da kada fitina, kada fitina, sanya alkhairi. Na'am. Amin ya rabbi. Muhammad Yusuf mai balma, ina kai ne? Ina? Eh, kwana huɗu, lali marhaban. Allah ba da ladan ziyara, mai da ku lafiya. Musinu, barakallahu fina wa fika, gafara Allahu lana wa laka. Ina Ali da Ahmad da Muhyiddin? To masha Allah. Na'am. Alhassan Usman Darazau ya zo da niyyar karɓar talƙini. Marhaba da Malam Alhassan Darazau. To zan ma talƙini yanzu in Allah yadda. Na'am, na'am. Aljilani, amin. Na'am. Idris da Ibrahim Ɗanbatta, ina musu maraba. Za a musu talƙini yanzu insha Allah. Qadiriyya Riyadul Janna, to insha Allah za a yi musu. Amin ya rabbi. To ina wa baki maraba. Saifullahi Dahiru ya kasai Agege ta Lagos, na masa maraba. Usman Tukur Zaria, na masa maraba. Usman Tukur, kai ne Malam Usman Zaria? To barakallahu, Allah ba da ladan ziyara, mai da kai lafiya. Bar mu gama da waɗannan. Na'am. Da gaisuwar jama'ar satu na amsawa. Na'am, alhamdulillah. Mata wa'izi, an yi aikin ku? To Allah ba da sa'a, Allah ta shi ka faɗa da sa an yi sa'a. Na'am. Daga ina? Unguwar Magaji, gidan Magaji, birnin Magaji, wani ƙasa, wani Zamfara, jihar Zamfara. Tulali, ya sunansa? Awwalu, sannu da zuwa, labaka ladan ziyara. Daga ina? Taurato, maraba da ya sunan? Musa Harun Taurato, Allah ba da ladan ziyara.
Na masa izini ya ci gaba da yi. Allah ya karɓa. Ɗantani mai kainuwa? To Allah ya ji ƙanɗan nasa da ya koma, ya mai da shi faraɗi gare shi. Amin. Alhaji ya wanne a inda baƙi da suka zo kuma gaisa saboda karatu. Eh to na Malam Yahaya, Alhaji Yahaya Yalwa, eh Allah ya ji kan Alhaji Yahaya da rahma, ya masa gafara. Amin ya rabbi amin. Subhanallah. Muna addu'a ta alkhairi da neman sauƙi ga Mudassir Abuja wanda ya samu tsatsayin kare, Allah ka tashi kafaɗarsa. Na'am, gaisuwa ce ko me? Ziyara? A rasuwa, ai addu'a, ai addu'a, a faɗi rasuwa. Rasuwa, suwaye suka rasu? Mu shigar da masu rasuwa addu'a. ‘Yar Omala Abdurrazak Tudun Wada, Allah jikanta da rahama, Allah ya gafarta mata. Mala Ridwan Bacirawa, Allah ya masa rahama. Mahaifiyarsa to Allah ya jikanta da rahama. Akwai muƙaddami ma da ya rasu na Tijjaniya, irin masu kyakkyawar aƙida ta ɗayan ta ɗariƙu a nan Bacirawa, Malam Salban, muƙaddamin Tijjaniya ne wanda ya rasu a cikin satin nan ya rasu. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya masa gafara. Na'am. Yusuf Baburin me yayi? Allah ka ji kansa da rahama, ka masa gafara. Wan mahaifin Ibrahim Jawful Fara, Allah ka ji kansa da rahama, Allah ka masa gafara. Allah ka ji kan sirikin Najjar, kai masa rahama, kai masa gafara. Alayhi salatu wassalam. Na'am. To ai ka san tantance wata ba ni ake tambaya ba, Malam Muhammad. To a ce kai yaushe ni su Sha'aban zai kama, ko wani ilimi da ahalinsa. Tantance ranar kun wata ina kulla ɗakin na rubutu, ina zan san nisfu Sha'aban yaushe ne. To a tambaye ni wannan lamari gashi, ka tambayi jama'a gari, mutanen ƙauye za ka tambaya wannan. Mu ma jira muke yi su tabbatar mana sun gani, mu ɗauka su ce sun gani mu aji. Amma ni ina nake da lokacin zuwa bin watanni na kallon su? Amma da wannan ina wani aikin wasu sun ɗauken wannan, wanda nake ya ninka kuma wannan girma. Da yanzu ma gashi yau karatun ban yi ba. Ina can kun san al'amuran tun da aka sako wannan hidimar ta al'adulasiyan nan gaba, to ba ni da wani abu da ba wannan abu ya za a yi nasara. Yanzu ma wani ƙoƙarin na ji ne ta faɗi tashi ɗan kakkalato abin da zan zo in sa abu shi ya makarar da ni yau ban karatun ba. Yau karatun ya haɗu da wani karatu, na tafi can kalace-kalacen ɗan abin da zan zo in sa aikin. Saboda shi wannan aiki kamar da na faɗa muku, waɗanda suka bani shawarar cewa in shiga cikinsa sun bani farar dabara. Domin gashi yanzu da ina ta karatu ba zan waiwaya ba, yau gashi har ya tsaye da karatun. Kuma yin hakan muhimmi ne, domin yanzu da aka fara na ta buge-bugen inda zan samu kuɗin yi. Kun ga a ci gaba gwargwado, inda Allah ya kawo za a yi gwargwadon iko. Hikimar yin wannan maktaba a iya abin da na auna rubuce-rubucen nan, in ban musu shiri mai ƙarfi ba littafan nan, to fa za a daɗe. Amma sadda yanzu alhamdulillah duk irin matsalolin da suke Dan taƙaice min rubutu. To su na tattara guda masana suka ban shawara, to library za a yi ta zamani, a matsala kaza ga abin da ake mata, matsala kaza ga abin da za a yi mata. In aka yi waɗannan za ka ga aiki yana tafiya ba matsala. To sai dai duk waɗannan ɗin an yi su kuma akwai guda ɗaya. A gaskiyar magana ba matsala ba ce, sai dai idan aka yi la'akari da yadda al'amarin mutane ke da bukatunsu, kuma za ka iya cewa matsala ce babba, shi ne lokaci. Ma'anar yin wannan library in ta kammala shi ne yin halwa ta bahasi da taƙiƙi da talifi. Wannan shi ne zai tabbatar da nasarar yin aikin. Don komai tsarin da aka yi mata, sai in jin an yi bahasin, sai an fitar da bahasin, sai an rubuta bahasin. In ba a yi ba bahasin zai kansa. Don an yi library, an mata tsari, an fitar da e-office, an yi waye, an yi waye da suka tsatsara ake yi. Injin da ya ƙarshe mutum ne zai yi, mutum ɗin kuma shi ne ni. To in ba lokaci zan yi, to dole sai an samu wannan haɗin kan na 'yan uwa. Inda har gobe dai mutane ana ta fama, su dai suna tunanin cewa yau an yi sauka kaza ba ka zo ba. Har gobe suna ganin wannan shine matsalar su da ni. Shekarar makaranta ta kaza alheri ne, wallahi na fi kowa son in je. Shi mai gayyata na fi son na fi shi son na ji. Amma me yake kawo ake uzurin? Ba rashin sanin girman abun ba ne, baƙin aje ba ne, abin da ake ne ya fi wannan. Na ɗaya, na biyu, law kana jurhan wahidan lattaqaituhu walakinahu jurhun wa jurhun wa ajrahu. Da kai kaɗai ne ko biyu ko uku ko ku 10, duk mai sauƙi ne. Amma in makarantar da aka buɗe ban taka ba ta fi 100. Ɗaliban da aka yaye ban je yayansu ba sun fi 100. Rawuyar da aka kafa ana ta zikiri ban je ba ta fi 100. Irin waɗannan dai abubuwa na alkhairi waɗanda ban je ba suna nan jingim. To rigimar in na je ma ban je wa ɗan uwanka ba, sai kuma wata fitinar ta tashi. In na je maka na je wa sauran kuma sai dai wannan aikin ya tsaya. Ka auna da hankalinka, za ka ga kai ma ba za ka goyi bayan abin da zai tsaye da wannan aikin ya zama da gudunmuwarka tsayuwarsa. Za ka amsa tambaya gun Allah. Wannan abubuwan da ake fitarwa da kuke zuwa kuna tabbatarwa ba tatsuniya ke zama ina yi ba. Duk abin da na faɗan nan kuna zuwa ku gani. Duk taurin kan mutum kuma ya san idan ba a fidda wannan ƙayar ba za ta hana musulunci tafiya wata ran. Ba mai shakka kan haka. Wata ran musamman yanzu da kafirai suka gane rusa musulunci ta cikin gida, sun gwada ta waje, ya ta kansu yaƙi musulunci, kisan ƙare dangi, shirya makirci da kaidi da sauran abubuwa na kwaɗaitarwa da tsoratarwa, duk ba su raunana addini ba. Saboda me? Imanin masu yi yana nan 100%. Yan sai suka gano jefa musu shakku kan shi addini ma ba gaskiya ba ne. Injin sai ma na cikin yana yin addinin sannan wani waje zai shigo. Kai ma na cikin an sama shakku kana tunanin tsayawa, ta ya wani zai shigo? Kun fahimce ni? To wannan game da matsalar da muke tattauna kenan kawai, amma abubuwan da aka zubo na alƙawuran rubutu duk muhimmai ne. Yau na ga wani mawdu'i da na yi masa abin nan adireshi na masa, sai yau ɗin nan wallahi na ga wata takarda ta tuna min shi. Shi ne wato hidima ce ta shafi abin da keɓanci Arabiya muhimmiya. Malamai da suka yi talifi kan lugar Larabci, kowanne ya ɗau fanni ne. Misali, akwai waɗanda suka yi akan mufradat, Sai su tattara kalmomi mabambanta masu ma'ana guda. Wannan yana daga cikin fununin na luga. Akwai waɗanda suke talifi kan fiƙihun na kalmomi, ba taradufin kalmomi ba. Misali, alhaya a larabci, ma'anonin da take caccanjawa a tarkibi ta zo da su. In an ce alhaya ita kaɗai, sai a samu wani lokacin tana da ma'ana sama da 10 kalma guda ɗaya. In an tarkibi iri kaza, kaza ne ma'anarta, abu kaza, kaza ne ma'anarta. Akwai malaman da suka yi wannan talifin fiƙihu na kalmomi ba muradifat na kalmomi ba. Wannan fa kusan daban yake fa da aikin ƙawamisu na luga, wanda suke kora harufa, suke bin luga bisa siyaƙin ajami, bisa siyaƙin ajami, wadda ta fara da ƙafin ko wadda ta ƙare da ita, suna faɗan ma'anoninsu kamar ƙamus, kamar lisanul arab, kamar makamantansu. To dai irin wannan fununu da kowanne malami ya yi rubutu ko malamai suka rubutu a wani ɓangare na luga, ni nake son in musu wani abu yadda za a haɗe waɗannan fannukan a abu ɗaya, a haɗe muradifat ɗin, a haɗe fikihun, a haɗe kuma ma'ani. Saboda yin haka zai sauƙaƙe wa mutane fahimtar luga, zai sauƙaƙe fahimtar lugar larabci. Inda za a yi wannan rubutun zai ba wa duniyar yaren larabci sha'awa. Ina tabbata jami'o'i na Laraba da yawa za su sa a yi rubutu a kan wannan. Zai zama kuma na farko a fanninsa. To yau na ga wannan, ko hira ba mu taɓa tun da dama shi ba karatu ne kawo shi ba, abu ne da ne mulahaza na gane shi tintini, kuma har ma na fara aikin domin na fara shi da zummar ni in ƙarraba wa kaina waɗannan fununu, dinga samun sauƙin tsintarsu gun amfani da luga a kankin kaina. Wannan sai jefan tunanin me zai hana an faɗaɗa abin a matsayin talifi, a haɗe waɗannan ɓangarori na luga a yi rubutu a kai. Yanzu aka yi wannan maktabar ban samu sararin yin wannan sukuwa ba, sai in zo in faɗa, sai littafi ya fito mai ban sha'awa ba ko fanni sabo ful a lugar larabci a ɓangaren luga. Kwa ga irin abin da jami'o'i za su faɗa na Laraba kan littafin in na rubuta shi. Jama'a irin wannan suna nan da yawa. Alhamdulillah, Ubangiji ya sa fikirar yin, ya ba da lafiyar yin, kuma mafi yawa ya huwace yin. Kowanne rigima ce, ka zama mai sha'awar yin, babu ko lafiyar da za ka yi. Haka ne? Yanzu ku kula da wani abu da ba kowa zai kula ba na bayar Allah. Kun taɓa kiyaye sanda aka ce jinya ta hana ni na zauna karatu? Wannan magana shekara sama da 20 ba a taɓa ranar da rashin lafiya ta hana na zama karatu ba, sai dai wani uzuri na rayuwa. Wannan ƙaramin magana ce, ka ba kowa zai fahimci wannan ba. A gwagwarmayar da ake ciki, a rintsin da ake ciki, a har-haren da ake ciki, har gubar da aka ban na jinyarta na gama ban fasa karatu ba. Ƙaramin magana ce. To ma'anar wannan dai shine alhamdulillah a ce an da addu'a library ga can mun sako ta gaba. Allah ya huwace mana muita. Amma fa gaskiyar magana wallahi sai an haƙuri da uzurai. Na samu isasshen lokacin da zan yi halwa in shiga ayyukan nan. Kuma yin hakan shi ne ribar duk, ba ma na cikin tafiyar ba, duk wanda musulunci ya dama. Yanzu yau karatun yau kun ga gashi na fitar na rubuta an taho da shi na ce ku aje shi saboda tausaya jama'a. Yanzu in darasa karatu yanzu sai 9 ko wani 10 za mu tashi na dare. Amma ku dai shaidu ne, duk sati matsa muke gaba, Za a ji al'amura da addini yake buƙatar a yi masa maganinsu. Da kafin a yi karatun na ranar ba ma san da su ba balle, amma ga su suna nan, matsalan na nan, Allahu alamu ta inda za a yi wa musulunci hari kanta. Wallahi tallahi billahi, waɗannan abubuwan da nake fito muku da su, kar a zo ga warware su da hallale su, a rubuta su kawai a ajiye wa duniyar musulunci da 'yan baya masu zuwa. Duk abin da za a yi wa addinin musulunci ba kamar wannan. A fito da waɗannan illoli, ɗan baya ya zo ya san cewa wannan abu da ba fa musulunci ba ne kaɗai, ko ba ba da amsa ba dai an wawware, an wawware kuma kusan da yadda muke tafiyan ma iya ɗan wannan muƙabalar da ake ai taware abin. A nan an ce yanzu misali karatun da ne satin da ya wuce, na ce muku zai ɗau sati 8 inda yanyana shi za a yi, amma a yadda na yi shin duk mai hankali ya gane mun wuce gun. Buhari ya rawaito an wani, an wani, an wani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya tsaya kan gawar Ubayyu dan Salul, Umar ya ci kwalarsa ya fusgo shi, ya ji masa tsaya ce ba an hana ka ba, haka yake rubuce. In ga haɗa hadisan biyu, wannan ya ce ya fusgo shi, wancan ya faɗi da yadda aka yi fusgowar, cewa rigarsa ya kama. To sadda kuwa aka ce an fusgo mutum ta rigarsa, kwalarsa aka ci. In ka haɗa riwayoyin biyu haka suka ce. Wannan a matsayin ilimi da suke son su koyar da duniya suka ruwaito, ya rubuta da hanyoyi daban-daban. Annabi ya zo ya tsaya zai sallah, Umar ya ci kwalarsa ya fusgo shi, ya masa tsawa. Wahayi ya sauka ya ce mai yi mai biyayya. Ya goyi bayan Umar kan cin kwalar annabi da fusgo annabi da tsawa da ya mai, ta cewa zai saba wa Allah, yana daka masa tsawa, ba a hana ka ba. Wahayi ya sauka goyi bayansa. Karka kuma yadda ya faɗa man nan yi biyayya gare shi, karka kuma. To ka aje wannan gefe. Sai aka matsa gaba kuma sai aka ce a'a, ai ya je kabarinsa ne. Shi Ubay dan Salula an binne shi, yasa aka tono shi, ya cire mai riga, ya sa mai, ya mai tofi, ya mai kaza, ya mai kaza. Ta ya za su haɗu? Na'am? Idan ya zama na daban-daban ne sau biyu aka yi, to kenan abin da riwayoyin nan suka ce, wal iyazu billah, ku gafarce ni, amma dai duk kun san haka abin yake. Riwayoyin nan biyun suka zama duk sun faru, an zo sallah, an ci kwalarsa, an fusgo shi, ya aya ta sauka, ta goyi bayan mai wannan aiki, ta ce kai ya kuma, sannan ya kuma ya saba, ya kuma a daidai lokacin tunda har aka ce ya ce a je a tono shi a kabari, kenan tsakanin awoyi ne, ba zai yi an kwana ba, zai zama ya canja ya riɓe, ba zai yi a tono shi ba. Har aka tono masa shi ba a daɗe ba kenan tsakanin wannan aika-aika da ya da wahayi ya goyi bayan mai cin kwalarsa ya ce kar ya kuma, ya saba ya tafi ya yi abin da ya fi shi, ce aka yi ma kar ya tsaya kansa kai masalla, ya ce amma tono shi, amma tono shi, ya kuma yi abubuwan da suka fi wancan, su gomarsa, su ɗora shi kan gwiwa, su yi masa tofi, su yi masa me. In duka biyun sun faru, to kenan abin da suke cewa duk duniya ba ta kadari irin ma'aikin Allah. Wannan abu ya faru, wahayi ya sauka aka hana shi. ‘Yan mintuna ko awoyi tsakani ya kuma ya maimaita ya yi fiye da shi. A tarihin takadarai kenan ba a san irinsa ba. In ka ɗari wayoyi in duk sun faru. An yi wannan, an yi wannan. In ku a'a ɗaya ce ta faru, to ba da za su haɗu. A gun sallah aka saukar, aka yi wannan cin kwala, aka yi kaza, aka yi kaza, aka hana shi. A'a, a kabari aka yi, yadda aka tono masa shi ya ɗaura a gwiwa yi kaza, za su haɗu. Sanda aka rawaito labaru guda biyu kan shahasiya ɗaya shine Ubayyu ɗan Salula, da shahasiya ɗaya shine ma'aikin Allah, waƙi'a ɗaya shine mutuwa, tunda dai Ubayyu ba sau biyu ya mutu ba. Abdullahi bin Ubayyu sau ɗaya ya mutu, balle ya ce ya mutu a waccan aka yi wannan, a wannan mutu aka yi wannan, ɗaya ce. Zai yiwu a jana'izar mutum ɗaya waƙi'a iri ɗaya ta faru sau biyu, kuma wanda ba za ta yiwu ta bambanta ba, sai dai ta maimaita. Ya zama a gun sallarsa aka yi, ya zama bayan an binne shi aka yi. Ba su haɗu su biyu sun ƙaryata juna ba? Ɗayansu ba ta ƙaryata ɗayansu ba?
Ina magana duk abin da yake Buhari ingantacce ne? Ba ita? Wannan karatun satin jiya ne, a satin da ya wuce, ya shi ne satin jiya. Ƙaramar masifa ce a musulunci wannan? Ta ɓangare-ɓangare a iya rubuta ma wani ya kama cikwalar annabi tukuna. Kalli wannan. Shi ne kullum nake gaya muku ɓarnar ba ƙarama ba ce. Wasu abin da ya dame su ɗaga wancan mai cin kwalar shi ne. Shi ne kuma abin da yadda su a zuciyoyi kuka ga in kun ce sahabi ake rikice wannan. A ce annabi ya ce gazin ce a bar maganar a farma kana annabi ne ce suna ce maka matsiyaci, suna zagin ka, suna hawanka. Dafi ne shiga a hankali. Yanzu ne nake bin jijiyar ina tatsa kuna ganin sa. Kuka ga rintsin nan a ce annabi ya ce dan wuta zai zo yanzu ya bullo ya nuna shi, musulmi su ta cucu bayansa suna ce mai radiyallahu anhu, ka ce mai dan wuta su hau kanka. Dafi ne ya riga ya cinye gangar jiki. Sadda muke ta abin a tarihance suke haushi, yanzu muka koma a ilmance dole su kawaita. Domin me? Domin me? Ɗayan biyu ne, ko ka zama tare da waɗannan abubuwa ƙarya kake ka kira kanka musulmi, ba wani tawili yanzu da za a yi mana, ko ka zama ba tare da su ba ka dawo layin da muke cewa shine gaskiya. Cewa annabi fa an sintale mai damar da Allah ya bashi shi kadai, ba raba ta akai ba, an ƙwace ta ne an bai da ita wani gu, an biya malamai sun ƙwace ta ta hikima sun mai da ta wani gu. Da haka za a ce annabi ya ce dan wuta zai zo ya bullo, mu'jiza ta tabbata, dan wutan nan ya zama zaman ka lafiya ka ce mai radiyallahu anhu. Ran da duk ka ce masa wani abu saɓanin wannan ka shiga uku. Malamai su ne na farko, sannan wawayen gari, sannan ‘yan taya aushi a taso. Kai ko a tarihi ni ban san malamin da ya shiga rintsin nan ya karkon da na yi ba, ban san shi ba, ban san shi ba. Kuma wallahi ban shiga wannan rintsin da niyan na fita ba, domin na karanta na gani wanda suka fi ni sau zamba dubu sun shiga rintsin ba su fita ba. To sai na ga da in yi ta mai cewa ya zami da Ali, in mun guje shi mu rasa lahiranmu, in mun bi shi mu rasa duniyanmu. Sai na ga to ni ba zan gaya wa Allah haka ba. Na shiga rintsin ba don na fita ba. Yadda na faɗa muku, kowa ya duba littafai wannan abin zai gani. Ni ba ni da wata alaƙa da ra'ayi ko ƙungiya ko wata ɓangare ko wasu al'ummatai. Abin da ya dame ni ina gaskiya take faɗe ta. Zaluncin nan da a ce akan ɗayan sabon nan aka yi da sunan ɗaukaka Imamu na Ali, wallahi tallahi zan yaƙi wannan abu. Zan ta faɗarsa a yadda ya zo, a yadda na gan shi. An zalunci sahabiwa na dan a ɗaga daraja Imamu Ali. Babu wanda ya sani, ba wanda ne shawara da shi. Yau da gobe bahas ya tabbata man ga gaskiya ga yadda take, ko in faɗe ta yadda masu faɗa suke faɗa in rasa duniya ta, ko in juya mata baya in rasa lahira ta. Na zaɓi in faɗi abin da Allah ya fahimtar da ni, tun da ƙarshe dai shi ne alƙali guda ɗaya da zai tsaye da ni gabansa. In ma kashe na aka yi, to ai dama ba zan dawwama ba, komai lelan da ake gwadan. Ba dai ita ce abin tsoron ba, mutuwa. To, ‘yan lelan sun wanzu. Wanzur ila man hawa duniya bi ajma'iha hal ramina bi ghairi Lahadi wal kafani. Duba wanda aka bashi lele a duniya, aka ga sa masa ni'ima, yayi wari gida, ya miƙe ƙafa yadda yake so, ya wanke goma ya tsoma biyar, ya ya ƙare a ƙarshe. Farin alawayyan nan dai kuma yana aiki. Na ga muku ba kabarin Ibn Hajar, su ne manyan yan lele saboda sun yi wannan aiki da suka yi.
To ka je Misira, yana nan Kahira. Ba kowa ba ku. Da an tsaya ma an yi wannan gaskiyar da yafi. Me kake so? Malam yake cewa akan rugunsumin harkar azumi, ya ce ana cewa na fiye taurin kai, ni kaɗai ne, ni kaɗai ne. Ya ce to dama kun taɓa sa mutum biyu a kabari? Dama ni kaɗai ne man. Ya ce abin da za ku yi a ce ka a tafi da ni gashi nan kuma duk kun datse ni ba ku tafiyar da ni. Ya ce ku ta sauri zan taho a hankali, wata ran za mu haɗu guguda. Ba abin da zai kwaci kowa mu sai abin da ya yi. Ya ce amma wallahi, ya kama gemun sai ya ce da wannan farin gashin ba zan bi san rai ba. Ya ce me ya rage a rayuwar? To da waɗan dalilan da suka dandazan da shi da ya ware yau ina suke? Sai ma abin da hali yake nuna na shi albarkar da su ba su yi ta ba. Wannan wanda yake nuna samfur na abin da yake faruwa a can. Saboda haka wannan duniyar ta ɗore ɗaya kama don a yi da kai, don kai lele, don kai waye, wallahi ka zama banza a wofi. Ƙarshen ta dai za a shafa duk gatan da ake maka baka. Duk gatan da ake ma. Kuma wannan dai makomar yadda ake kowane kanji Allah biya ka za a yi maka kai. Ko ba haka ba ne? Shine Imamu yake cewa innama hadhihi alhayatu mata'un wal gururu al gururu man yasdafiha. Wannan rayuwa ya ce rudi ce, iyakar rudi wanda yadda wata aba ce kulla zumunci da ita. Ka duba wanda suka yi abotar da ita kafin ka da aka kare ta ɗaga su an gansu ta goce sun rikito. Ma madha fata wal mu'ammalu gaibun wala kasa'atu allati anta fiha. Abin da ya wuce ba mai dawo da shi, abin da ake sa rai zai zo gaibu ne ba tabbas. Abin da kake ciki shine yaqini, yi amfani da shi. Wani dare ne ba mu gani ba. Sau da haka ya jama'a, kamar da na faɗa, alhamdulillah allazi bi ni'mati tatimmu salihat, tawfiki ne daga Allah, ba dabara ba, ba wayo ba. Wallahi babu abin da za a yi wa Allah a yau irin tantance hakikar musulunci daga jabu. Kuma wannan ita ce hanya guda ɗaya da za ta bullar da musulunci. In ba haka ba, na tabbata muku musulunci ya shiga duhun da ba dole ya bulla ba. A to shi Allah ba ruwansa ai, ba ruwansa ai. Ci addini nasa ne? Na'am gaskiya ne, addini gaskiya ne, na'am gaskiya. Amma sau nawa ya sallada kafirai kan annabawa? Ba mu ba karabuti, kafirai mushrikai sallada su kan annabawa. An yi ko ba yi ba? Shi ya fi yawa. Wai ba yana nufin wannan kai ba gaskiya kake kai ba, wannan addini ba na Allah ba ne, amma dai a tashi wal imalu tashi. Ana abubuwa yana cikin littafai. Ga jawful fara. Allah ya kawo mu lokacin. Wallah ka zuna mana, ka huwace mana ka sa'adi. Za mu ɗora inda muka tsaya. Masu haushi, hau, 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 na zo da bakon abin. Su yi haƙuri, zan ɗora inda na tsaya kuma zan ci gaba da kawo baƙin al'amura don me su na gani. Su za a tambaye ni, su zan iya ba da amsa kai, ba zan ƙarya ba. In akwai abin da ga na ƙara harafi, to wallahi kuskure ne. In baka gayan ba kuma rigima ta koma kanka. In ka ga ƙarin harafi, wallahi kuskure ne. In abin da rai yake so yake samu, zan so duk abin da na tarar ɗin nan ana kai ya zama shi ne daidai. Amma ana tafi kana ganin yau da gobe kamar wasa, kamar wasa, har kai yaƙinin kuskure ne. Ya rage maka ɗayan biyu. A haka na tara ana ina waje da na aba ana. A ga gaskiya yadda take, shikenan.
Zaɓi na gare ka, shi kuma Allah na jiran ka. Wataƙil su suna da uzuri gaban Allah, shi ne kawai da suka tarar ɗin nan an ja an rufe an tafi a haka me a ciki Allahu alamu. Ni kuma a irin yadda Allah ya jarabce ni shine ina son dinga bin al'amura cikin nutsuwa, ina tone asalinsu. Da haka na gano waɗannan al'amura da su wataƙil ba su gani ba. Yau kaga da bambanci. Kuma sannan meye ribar a bar abin magauta su tono shi? Sannan za ka gane kuranka. Kuma yanzu ba sa tonuwar? Ba sa sa shakku? Ya wuce. Duk da ba a to sau ka shi kenan a kyala wannan illoli da waɗannan miyagu fi'atul bagiya adda'iyatu ila nar suka yi wa wannan addini da annabi dama ya terere kansu, mu ƙyale har sai sadda magautanmu suka gama saka ce jijiyar addinin ya faɗi yin shikenan kowa ya zama kafiri. Ko ai wannan kitimullin a koma kan layi, ba laifi ba ne a gyara wannan al'amari. Na ba da misali da shi ɗan Fodiyo, matsala ce guda ɗaya ta faru kan maganar a sharaɗu wannan malami ya rubuta. Na gaya muku kun duba kun gani, ko ba ku duba ba? Ashe maganar nan gaskiya ce, kuma wannan gyaran dole ne a yi shi. Duk malamin da wannan abu da nake biyu wa daɗi ba, ina roƙonsa ya ɗayan abu biyu: ko dai ya taimaka ya bahasi fiye da wanda na yi ya samo gaskiyar magana. Wannan shi na fi buƙata, shi na fi so. Abu na ɗaya kenan a gyaran, wallahi shi na fi so. Kuma ko ƙarya nake ta faɗan nan a gyaran, a gyaran, a gyaran, sai Allah ya amfani da wannan magana a lahira. Me yasa ba ku gyara masa ba? Na ɗaya kenan. In wannan ba ta samu ba, to lakum dinukum, ya harka kan yi tawa da makarantarka da tawa. Muryar nan kowa jinsa ake. In faɗa ka faɗa, bar mutane su yi alƙalanci tsakanin zancenmu, babu ruwanka da ni. Idan na turo ma da invitation daga lahira ce ba za ka ba, ko na nemi ka zo beli, faɗa min duk abin da kake son faɗan a lokacin. Sadda na nemi ɗaukin ka zo kwatan nan mala'iku, shirya amsar da za ka ban da turzata da urta da za ka yi min duka kai. Sadda na nemi ka zo ka shiga tsakanina da mala'iku, ba ɗaya ban hana ka ba, kana da cikakken yanci. Ko ka fi ni ma murya, ko wance sun fi ni murya. Sun kuna da rediyo, kuna da talabishin, kuna da jaridu, kuna da kafofin sadarwa, kuna da abubuwa da yawa, ga ku da yawa kuma hanyar yaɗawa ta ku da yawa, ku kuma ɗin da yawa, ni kuma ni kadai, ko in ce ya abin da na sani. Kuma sannan ba hanyar sadarwa in ban da Allah cire min takunkumin nan da aka yi min, ya kawo harkar memory. Wannan memory na gadan Ashabul Kahfi Allah ya sa aka kawo tura karatu a memory. Shi kadai ne hanyar guda ɗaya, in dai ka ji muryata memory ne. Shi kuma wani shanin Allah wata kafa ce mai yanci, ba zalunta kowa, la darara wala dirara, ba takura kowa, ba shiga kin kowa. Karatu na ma duk wanda ka ga yana ji, ko lamba sai ya je a group, sai ya sa data ya yi downloading sannan ya saurari karatu. Ba a jin karatu na kyauta. Ko ya zo gun su zina jaru su auliya su Hasan hukumun lahi ya biya a tura mai. Duk wanda ka je na jin karatu na, ko ya biya a tura ko ya biya data. Kun ji wani hisabi da Allah ya daɗa yi, ba wanda zai ce an masa dole ya ji ni, ko zai wuce ko ya magiya a mai alfarma, haka yake.
Da Allah turo min, ko ba ka ba ne? Kaga wani abu mai daɗi, ba wanda ake wa dole kan jina, saɓanin wasu kana tafa mota kana murɗuwa hayaya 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 a gefen hanya ne, gun zaman shan shayi ka sana an buɗe an wara murya, ko ina ka buɗe su za ka ji, ko ba ka son ji a tilasce ka ji. Banda ni, banda ni, ni Allah bai ɗora wannan masifa ta a jini dole ba. Duk wanda kaga yana jin Abdul Jabbar ra'ayi. To meye na rigimar? Abin nan da nake faɗa, alhamdulillah, ga guri ga littafi ya da lamba, karatun yan gata. Ka san awa ne kan na gani, wallahi wani abun na yi satuttuka, amma zan faɗe shi ƙasa da minti 1 kai ka gan shi. Abin da ya rage ai shine a duba shin abin da haka ne ko ba ka ba ne. Ba ruwanku da mai faɗa me yake. Da an zauna lafiya. Kullum musibar ɗan adam shine wa yake abu, ba meye abun, ya haƙiƙar abun take ba. Wani ta halaka kafiran Makka, sai na Madina suka zo suka karɓa, Laraba suka ƙi, baƙaƙen fata suka karɓa, saboda su mutanen Makka suna kallon yaron nan ne, talakan nan ne, almajirin nan ne, izuwa ƙarshe kuma cewa uban nasa ma ƙaninmu ne. Wannan daga nan suka halaka. Wai sun girmi baban annabin ma ba shi ba, dan me zai zo yau ce an aiko musu shi? Laula ursila hadha alqur'anu ko unzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn. Wai dan me alqaryatun nan guda biyu ba a nuni wani kinkime man mutum shi za a wahayin ba? Wannan yaron da muke biya awalaja yana mana kiwon awaki, shi za a ce an zaɓa a aiko? Dan me ba za a saukar da wannan Qur'ani ba akan wani kinkime man mutum da yake da girma a idanmu? Wannan ce ta halaka su. Ya kamata duka mutuna kallon shasiya ya halaka wasu, wasu suka zo suka rabauta. Saboda kamar da nake faɗa kullum na daɗa maimaita mana, wallahi jama'a, duk wanda zai ba da gudunmawa a wannan abin da ake, to ba wani abu da zai yi musulunci da ya kai wannan. Babu, Allah bai yi shi ba a yau dai babu shi. Ban san wani abu, wata hidima a yau da za a yi musulunci da kai wannan tantancewar ba da ake. Wannan abubuwan da nake fitarwa kuna raina su, ana fitarwa ko da ke alhamdulillah ku kuna girmama masu raina suna raina saboda wane ne fa. Yau da wani ɗan ƙarnin 2 ko 3 ne wannan, wai da hajji za a dinga tafiya, yadda ake zuwa hajji za a dinga tafiya gai da shi, ba ma shi za a je ba, kushewar da za a dinga ba, shi ne wannan wani mutum. Allah shi ne shaida kishin addinin da damuwa da shi da tunanin yadda za a fidda kitsansa daga wannan garwashi da ya rurutu. In mu ba mu ba, ko wanda za su zo su ruguza addinin. Yanzu in mai rubuta cewa daidai ne an ci kwala annabi baka ga ya laifi ba, an finciko shi, an daka mar tsawa, kuma dan ƙarya wai wahayi ya saukai goyi bayan wannan abu, dan tsabagen ƙarya. To sai ni da nake ganin aibin wannan abu shi ni ne za a farwa, ni za a dinga bitin kaina, ni za a hana magana. Ga cutar kuma ana ganin ta, zaka ce ai ba wani abu ba da akwai mutumin da a Kaduna zazzage annabi bai san ya zage shi ba, me jawo wannan riwayoyin ne? Ta'addancin nan fa duk irin riwayoyi, wai kun san wannan magana muke a ɓangaren alkiyama, ijtima'iyyat suna nan. Idan na koma ɓangaren fito muku da riwayoyin ta'addanci, la haula wala quwwata illa billah, za ku ga addinin musulunci a cikin littafin hadisi mafi ta'addancin addini yadda ake aibata mu. Na'am, wannan maganganun da na kawo muku nan ad-duraru saniya Na bin Abdul Wahab da Wahabiya da yake mawsu'a ce, mujalladai 16 da na dinga karanto muku, yana cewa idan ka zauna a garin da ana hango fitilun kafirai ma kai kafiri ne. Eh, kana hango fitilunsu ma kai kafiri ne, jininka ya halatta. Na karanta muku. Kama da aka je Amerika ko Faransa ko Ingila ko Germany ko irin waɗannan ƙasashe, sai dai da niyyar ka je ka ci ubansu la'ada waje. Wanda kuma munafukai ga su yau sun je sun zama sun maimakon je su raya sunnar sun zama yan bariki kuma. A littafansu haka aka rubuta, malamansu abin da suka rubuta musu kenan. In ka je Amerika ba zuwa za ka hau cikin jirgin ruwa ana janka kana shalfi ba. A'a, cewa aka sai dai ka dinga maka musu ashar, kana daddanna musu ashar, kana bangazar su, kana taka su, kana wulaƙanta su, kana zagin su da addinin su. Haka yake a cikin littafan izala. In ba su ga gun ba su yi magana in nuna musu. Haka yake ko? To duk waɗannan abubuwan kuma in muka samu lokaci zan fito muku da su daga hadisai. Duk an nasabta annabta shi ya koyar da wannan, shi ya ce a yaka. Na'am, yana littafai, wal iyazu billah, yana littattafai. Annabi ne koyar, shi ya ce haka za ya ce haka Allah ya koshi. Yana littattafai. Na'am. In ka haɗu da kafiri a hanya, faɗɗar ruhun ila adyaqihi, ku mangare su, ku kuntace hanyarsu. Kana ganin kafiri shi kenan aiki ya samu. Sai ka dinga karkacewa, ka dinga saki, yana matsa kana matsa, yana sai ka je kun haɗa, kan dai ku saba ka samu yadda za ka mangare shi, ka bangaje shi, ka haɗa shi da gwararram, ka haɗa shi da bango, sannan ka cika Ahlus sunna. Yana nan hadisi, yana nan. Ba mu san 'yan Amerika ba, a taimaka a tura, suna can ko sun dawo? To a taimaka a ta suna raya wannan sunna ko kuwa yanzu tunda zai raya ko ina suka juya kafiran ne, kaga sai a ta aiki ga su kosassu dama, su tabi su tattamurmushewa, su tattamurmushe. Rubuce yake a littattafai. Akwai buƙatar mu yi wa musulunci wannan sassaban ko babu? To yana rubuce. Da haka ƙarshen karatu dai, saboda magaribi musulmi sallah, na ga jariri ana ta riƙe da ita, ko jariri ne, ya sunanta? Maryamul Azra. Wa atat qaumaha bi afdala mimma hamala qablu. Maryamul Azra'u, Allah ya ɗayyaba ta, ya mata albarka fi dunya sana wa fil akhirati sana wa qina azaban nar. Ƙarshen zance, abin da nake karkarewa da shi, menene saƙon da wannan riwayoyi na kama karya suke bayarwa? Tambaya. Waɗannan riwayoyi na kama karya wani saƙo suke bayarwa? Amsa. Cewa lallai an yi shugugu a wannan addini, an ba wa wasu dama ta yin kafaɗa da manzon Allah gun shar'anta wannan addini, domin mu mun tabbata ba koyarwa annabi bace. Babban dalilin mu akai, akwai hadisan da suka yi saɓaninsu lafiyayyu da ba za ta yi mutum ɗaya koyar da wannan abubuwa ba, kenan ba annabi ba ne. Sannan uwa uba dama ya faɗa za a mun ƙarya, wanda diya mun ya nemi gun zamansa a wuta. Ya faɗa ya ce za ku iya gane maganganuna daga waɗanda aka kuta min daga irin saƙon da suke ɗauke da shi. In kun gazance ya dace da mutunci da hankali da ya kamata, jikinku yana karɓarsa, zuciyarku tana nutsuwa da shi, kuna jin daɗin sa ana faɗarsa, ni na faɗa. Amma duk wanda ku ji shi saɓanin wannan ya ce to shigogo a kai ban san zancen ba.
Bai cire ba wanda ya zo a Bukhari, bai ce wanda ya zo a Muslim ko wanda ya zo a Tirmidhi ko a wanda ya zo a Nasa'i ko Sittu Sihahin ko Asharul Masanidu ko muttafaqun alaihi, banda waɗannan annabi duk bai ba mu wannan ba a matsayin ma'auni. Wasu suka ba da wannan ma'aunin. Shi da ma'aunin annabi shine kawai a duba a mutunce ya dace, zuciya ta nutsu, rai ya kwanta, an ga ya dace da ya kamata, to shi ke. Da aka kwanan nan za mu yi ƙa'ima ta hadisai sahihai a sharaɗin wasu, da'ifai mawdu'ai a sharaɗin annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu yi ƙa'ima ta hadisai da'ifai a sharaɗin wasu, sahihai a sharaɗin annabi. Kuma yanzu ya rage wa mutane su ɗauki sharaɗin da ya fiye musu. Hadisai yanzu iri biyu ne. Akwai hadisai sahihai a sharaɗin wasu, amma a sharaɗin annabi da'ifai ne. Akwai hadisai da'ifai a sharaɗin wasu, amma a sharaɗin annabi sahihai ne. Ruwanka za mu karanto wannan hadisi ne sahihi a sharaɗin annabi, in ya isa to ka ɗauka kai aiki da shi, in bai saba gun ka yar. Wannan hadisi sharaɗi ne a sharaɗin wa, sahihi ne a sharaɗin wa ne, amma a sharaɗin annabi da'ifi ne. Ruwanka ka duba wa ya fiye maka a ciki, shi kuma dai Allah ya san nasa a ciki. Zaɓi don ba zai gagara Allah ba, ya zai da kai, ko ba haka ba ne? Ba inna alakana al-awwalina, ina awwalina babu su, thumma nutbi'uhumul akhirina, ina akhirina? Ana raye, wasu sun gaba, wasu suna jira. Akhirina nan masu rayuwa a yanzu kenan. Yace to muna nan muna ci gaba da ɗaukar lissafi ɗaya bayan ɗaya, kan ku zaci yawan ku ya mantar da ni abin da ni na yi. Na ɗauka ɗaya bayan ɗaya, kowa da lambarsa da cikakken adireshi. Kazalika naf'alu bil mujrimin, ce za mu ci gaba da bi daki daki, ba za mu mance ba. La yadru rabbi wala yansi, bai mancewa, bai bacin batan lissafi. La yushghiluhu shay'un an shay'in, saboda mai kullu yawmin huwa. Saboda ka ya jama'a mu gode Allah, mu kuma yi haƙuri. Ba a taɓa yi wa addini hidima hankali kwance ba. Mu wannan namu rantsin bai wuce wannan haushin ba ma, da gashi alhamdulillah ya fara lafawa. Amma na farko ba an tsitsinke gaɓuɓɓa, kawuna sun yi tsalle, an nakasa shashin jikuna, an mutuwar gilla, an tozarta, na sama yi ƙasa, na ƙasa yi sama, duk suka jure, suka jure. Fa mastakan fa ma wahanu wa mastakanu. A ƙarshe aka yi mai wal aqibatu lil muttaqin. Matuƙar wannan duk da mu ma duk an mace macen, amma mun dubi irin na farko za mu ga mu namu ma na sunkuru ne, na sunkuru ne. Duk da dai da suka samu gangara suna kusan su fito masu yi alfahari da sun yi ɗin, amma sai da suka ga gangara masu jiniya sun koma bayan su sannan, amma da ciki ya ruwa suna zawo, ko ba ka ba ne? Da aka ce musu babu komai mun tsaya muku, shine suka fara magana karama, suka yi kaza suka yi, amma dai har yanzu a sun kuru akai. A farko can baya akan wannan abin da muke yaƙi akai yau, tsitsinke kai aka dinga yi a fili, ana datsa gaɓuɓɓa. Haka akai? Kan mu tafi da nisa, mujaddidi ɗan Fodiyo kaɗai mu tsaya kai, ya ce me? Ka duba alafi kaɗai, ka ga irin mahautar da aka yi a cikin Fodiyawa. Liƙalbin shabahul hammu wal asar bilaili tamami fasabah ila al masa lifaqad akhilla'in madaw fi jihadihim bi tsuntsuwa duhan fi qirari alwasa. An kakkashe ce mazaji maza sun zuba fi kirari wa alwasa wa bumburmi ma zuzai limazam wa rima wa kaduma wa dutsen sallam dalla salman tahaddasa.
Wa ma nila fi jayshil futuhi wa nahwi dalilin bi kaunin nasr fina mu'assasa qadawna habahum fihi kafani wa hammada wa sahin idza ma fi siha fil bait dankasa. Amma ƙarshe ce me? Walasna nakhaful harba min qatl ba'dina fa zakal munamana la zalika qardasa. Zakal muna ya ce karkashe mun da aka tayin burin mu kenan dan mu samu me shahada. Man nala zalika qardasa, ya ce takaddarsa ce kyau wanda duk aka kashe ɗin nan a ciki. Wa kulluhum qarin faqihin wa tabi'in ulil ilmi qaril ilmi fi dayfi fil ilmi qari dayfi fil harbi ahmasa. Yace ba a kashe su dan suna ragwaye ba, ya ce muzakkare ne a daga, sharrafa su aka yi da shahada, rintsi rintsi kuma aka rubuta musu shahada. Wannan dan Fodiyo kwanan nan nato mai zaton cewa wannan rugun tsumi biki ne za a nemi kallabin gada da ɗaukan amarya da a to bi san shi ba. A hasiban nasu an yi turaku an ya kulu amna la yaftanun. Jama'a joful fara ta taho kuma gashi wannan karatu ya ɗau zafi, an canza shi, an canza sabuwar giya. Duk da haka ba zai hana ba mu tsaya a shiga cikin hidimar tafsir, saboda fata na mu gama wannan shimfiɗa da na zubo muhimmiya ce. Ku bi ta hankali, za ku ga irin abin da ta kunsa, duk musulmi na buƙatarsa. Bayan nan Allah ya nuna mana muka kammala sati 4 ne dai, haka ne? Kwana 30 ko 29 a azumi muka kammala. Za mu dawo cikin alhayatu ba'dal maut mu dora. Allahumma amin. Kafin nan a taya da addu'a wannan katafaren aiki na wannan maktaba atlasiya, ku taya ni da addu'a kar Allah ya tsaye da shi. Allah shi ne wanda zai iya yi mana wannan abu, shi kuma abunsa ba komai ba ne. Allah ka gajiyar da mu, ka tabbatar da nasarar tabbatar aikin, domin irin hidimar da za a yi a ciki musulunci ya fi kowa buƙatar ta. Kafin mu musulunci ne fi mu buƙatar ai, sannan mu ɗin Allah ya buwace mana, ba mu yadda za a yi saboda girman ma'aiki. ‘Yan uwa sun amsa kira, an zo gurin sa sashin maktaba har dare aka kai, tun hudowar rana sai da ta faɗi, sai da ta ga ana kunna cocila ana aiki a gunnan. To duka waɗanda suka yi hidimar da kai musu sakayya da alkhairin duniya da arzikin lahira, da waɗanda da niyya ma amma ba a samu ikon zuwa ba an yi, Allah ka ba da ladan niyya. Waɗanda suke ta ɗawainiya da hidima da dafawa a cikin wannan al'amura ba gajiya, Allah ka san su, ka bi su ɗaya bayan ɗaya da kyakkyawan sakamako, ka buɗa musu a cikin al'amuran rayuwarsu da na arzikinsu da na lahirarsu. Sannan akwai masu niyya ba iko, ita su ma Allah ka yi musu buɗi daga iyawarka da ƙudurarka da wadatarka, sannan ka huwace zuciyar, ka ba da dukiyar, ka ba da zuciyar yadda za a yi hidimta Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin ƙi Allah ka tsare, duk abin da ake nema Allah ka bayar. Wannan faɗi tashi da ake Allah kai dai zama danka muke yi. Allah ka azurta mu da ikhlasi da kyakkyawan niyya, ya zama danka muke yi. Ka tsare mu taɓewa duniyar mu da lahirar mu. To wannan dai tambayin shine karatun yau. Yau ba rayuwa ba mutuwa, saboda amma dai ga ta anyin ma. Eh, wannan din ma rayuwa ce babba. To amma dai wai ma'ana ban buɗe littafi dan jabaki mutane suna ta jiran su ji yau kuma da me za a tashi.
Shine abin da yake mutane faɗuwa gaban su yake na ɗauko koren fayil ɗin nan. Ko? Faɗuwa gaba yake. To amma dai ai shekaru nawa ina gaya muku, ban mamaye ku ba balle. Na daɗe ina wannan sa danjar. Haka ne? Da nake cewa za na faɗa suna faɗa, zan zo na faɗa za su je na faɗa, zan zo na faɗa ba sa gane me nake faɗa. Ai ni na san har ku na tare da nan zan zo ina faɗa abin da za ku yi jin. Gashi kuwa. Ko ba haka ba ne? A zo ana faɗa abin su. Ku dai kun san ba zan ƙarya ba, amma dai kun anya ko bacci nake san da na kwafo abin. Wasu suna tsoro in suka ji maganganun haka ne? Sai da ya zama jiki dai na faɗa ɗin aji a gani na faɗa ya gama. To, ka rufe shine na ce tambayar da ne, menene saƙon wannan, wani saƙo wannan hadisai suke ba mu? Shine na ce to, duk mai hankali zai yadda an yi kutse a sha'anin iyar da wannan aike na manzo Allah, ba dukkan abin da aka nasabta masa ya faɗa ba, kuma abin da aka kutsa da yawa ba kaɗan ba ne. To natijar su waye? To shi ne an dawo karatuna na baya kenan, rigimar da ake ta yi da ni ta raƙumin da nake baku labari na sarkin yaƙi da ya ɓalle da gudu, muka je muka kamo shi a Rimin Gatar da duhun dare. Ashe shi ƙaya ce ta kama abin nan a salwayinsa, akalarsa take bimar jiki, ya zaci kunama ce. Haka wani masanin raƙumi ya gama cewa wannan abin da take bin sai ta sa kuka wannan fitinar da shi, ta zaci kunama ce. Ina zai da duhun dare ba gani yana jin wani abu zar a jikinsa, zai ɗauka kunama ce. Saboda haka kuke wannan ba zai taɓa tsaya ba. Muka ce to shi me yasa ke da wannan girman ke tsoron ce yana ɗalla ya mutu ya gama. Wani sha Allah shi da ta harbe shi yake mutuwa. Ita ake da ni. Suna ka magana ta wuce ka dawo da ita, kwangila ce ka karɓo. Me kwangila na karɓo yaushe? Yau na fara maganar? Jiya na fara ta? Kuma kwangilar tawa. Wannan abin da ba su gane ba, duk wanda kuke suke zaton su ce sun ban kwangilar in musulunci wannan ake, in gaske ne ba musulunci bai da masuwa irinsu. In gaske ne wasu ne suka sani nake wannan, to wallahi musulunci bai da irinsu. Na ɗaya kenan. Na biyu, su ma sun san ƙarya suke da dalilai na biyu. Na ɗaya, duk musulmin kirki ba zai biya wani ya wannan aikin ba, zai so ya yi musulunci shi. Ba wani wanda ba ma ya biya ka bai bakka ma kai. Duk musulmin da yake da wannan damar, in dai na kirki ne, zai so ya zama shi zai wa Allah shi. Ballantana ta ba har ma ya biya wani ya yi mai. Wannan ake tumar a ce sun biya ne na yi, ai su ba gudun aƙida suke ba, ado suke da abarsu. Haka ne? Su da su suka samu wannan abubuwan, ba magana wani za su ba kwangila ba ya yi musu. Za su fito da su ne si wa magauta abokan kara wasu raga-ragan da in an ce ma ai wannan magana yanzu ba mai rufa muku asiri, ina nufin rufa musu su wannan salafawan asiri Allah yi. Da ta ɗaya gun waɗannan abubuwan Allah ya sa aka tsinkaye su. Da salafawan na rantse muku da Allah sai sun haɗa kayansu suna barin gari. Amma sun fito ne ta gurin da mun haɗu da su a wani gun da mun rabu a wani gun. Bila hasu yanzu da muka wuce shasiyatin da annabi ya tsinewa, an shigo cikin shasiyatin da mun fifita gaskiya kansu, amma muna girmama su. Kowa kuma ya ga sanar yanayin karatun ya tsauya daga yadda muke yin sa a wancan lokaci. Sai dai muna bayan gaskiya, ba ragawa, ba kallace-kallace, ba waige. Gaskiya ita ce gaskiya, muna bayan ta, ba rufe-rufe, muna tafi. Amma muna mutunta kuma shasiyatin.
Wannan abu na ɗaya kenan. Ba wani mutum da shi a mazhabar sama wannan ketawa shi ne zai zo ya tsaya wani yana kuma ragawa kuma ya biya shi, wanda shi agunsa raga ma laifi ce kake, munafunci ne ma kake wannan ragawar. Sannan ya tsaya na biyan ka kana munafunci, zai ɗebo makamai kawai buɗe wuta, kuma ta buɗu billahi allazi la ilaha illa huwa, fata-fata. Na ɗaya kenan. Na biyu, ni da mutumin da za a ba kuɗi ne in wani abu da ba shi ne fahimta ta ba, su salafa ne za su fara sani. Ina ta ce musu ba na son dinga tune-tune, amma duk sanda wajen na cewa akwai abakar, in ba na tashi faɗarsa ba za a ji daɗi ba. Ba na son in buɗe wannan tun daga ta inda na fito musu ya isa, kar su ga kamar ban mutunta musu ba, tunda su ba da sunan siyata aka zo za a yi ba, da sunan soyayya da ƙauna ce. Ni kuma na kaddar wanda ya nuna soyayya ko ta yaudara ce. Su sun fi kowa sanin ana siyina, kuma sun sani waɗanda maganar ta shafa, waɗanda ake ƙagawa su suka sani, ko suna da kuɗi a hannunsu ba za su iya ban na wasa da wasa abinda su waɗanda suke wannan jifan da yarfan, da na yadda da su zan karɓa ba wanda ya sani. Ina da buƙata, ina so, amma na tuna zafin wutar jahannama, na haƙura da kasuwancin sun sani. Inda ana ciniki da ni da tuntuni sun siye ni sun biya tuntuni. Wanda magana ta shafa, ina fatan su ja kunna wanda ba su san me aka yi ba, su ja musu kunni, su gaya musu su daina gaya min magana biya na ake na gaji da jinta, zan yi wani yaran fa, na gaji da jinta, in ba ka ba zan yi wani yaran. Mutanen banza, kun fi kowa sanin ni ba a siyata, tun da kun manta da ba ma wanda zai ko a sa suna. Su sun sani sanin sarai. Idan addini bai isa ka yi shi ba a matsayin aƙida, ka yi hasara. Kwana nawa ne filin? Kwana nawa ne? Saboda su duk motsinsu a ƙarƙashin sai da sayarwa suke yi, ciniki ne su gaba ɗaya. Za ga sai suke kallon ai ba yadda za a yi a cikin ta wannan gumin haka kawai. To matsalar shi ne bambancin addinin kai agunka da gunsu. Kai addinin agunka ya wuce ma wannan motsin, in kana da fiye da wannan za ka yi. Allah kai ne shirya. Kullum na faɗa Allah abinda ka san ba dan kai nake ba ka hutar da ni in dina, saboda ɓata lokaci ne. Allah in ka san ba dan ka nake ba ka hutar da ni, don wahala ce da ɓata lokaci. Da Imam ya ce ta tamannan nafsu shatta wa ana qad ansani anha wa azabil khulasa la li anni fi ghinan anha walakin al-fata yu'thiru hatta fil khasasa. Yace bukatu sukan taru da yawa akan zuciya da rai, tana son su, amma yace ina kallon me dace da mutunci na, da haka nake haƙura da abin da zai dace da mutunci in haɗiye sauran ko da za su kanni. Lali anni fi ginan ana ba dan na wadata ga baran bukatun ba, sai dai wa yusiruna ala anfusihim Nana yana cewa kun manta wannan sifar, walakin alfata yusiru hatta fil khasasa. To wannan shi yasa muka zaɓe shi gwaninmu saboda irin wannan rainan. Allah ka iya mana, ka tsara mana, kai mana jan gora. Na'am. Na'am, mahaifiyar badaɗi.
Ta aiko da 10,000 ta gina library. To Allah ya karɓi ta, saka da alkhairi. Akwai wasu ƴan uwa ma suka cika a faɗi sunansu, suka yi nafa, suka haɗa 140,000 jiya suka aiko min da ita, suka ce gudunmuwarsu ta library. Ma Nura ya aiko 10,000 gudunmuwarsu ta library. Naziru Zagi ya ba 10,000 ta gudunmuwarsu ta library. Allah ka karɓa. Na'am sharu. Masha Allah. To jama'a, bana za a sa tafsiri kamar yadda aka saba a rediyon Pyramid da rediyon Garanti, wanda Alhaji Aminu Mai Fata ya ɗau nauyi, ce a sanar da ni yanzu zai sa kamar da ya saba sawa, zai sa a waɗannan tashoshi guda biyu. Allah ya karɓa ya ba da lada. Na azumi na nisfu Sha'ban? Eh, nisfu Sha'ban ai. Yaushe ya kama? Ran Lahadi mai zuwa? Eh, ran Lahadi mai zuwa. Jama'a, nisfu Sha'ban ana taruwa ai zikiri. Dama kuma ga aiki jibi kenan. Ko? Kuma ina zaton ranar za a fitar da foundation na maktaba. Domin foundation mun fitar da murabba'inta ne. An fitar da filin. To kuma ana ta samun ɗan gyacce-gyacce ne. An gyara, an ka ko jiya sun kawo na daɗa nuna wasu gyare-gyaren aka tafi. Amma ana raja'in gobe za su gama. Ran Lahadi za mu tona gurin a fitar da murabba'in inda za a yi ginin. Zai zama ga azumi a bakinmu kuma shi ne ranar sa shi albarka biyu kenan. Insha Allah, insha Allah. To Ubangiji ya karɓi gudunmuwar wannan bawan Allah mai 500. Na'am. Muna mutanen Makarfi jama'a sun zo su wajen nawa ne aka ce? Mutanen Makarfi da suka zo da niyyar a mustalƙini na Ƙadiriya kuma a naɗa musu muƙaddami. Ku ne? Dukkanin mutanen kuma na Makarfi ne? To muna wa mutanen Makarfi, ina yan wannan ku suke? Su ne nan baya? To ku matsa musu matsunan. Waɗanda duk za a yi talƙini su zama kusa, yanzu zan yi talƙini kan ai sallah. Mutanen Guri sun buɗe santa ta yaɗa karatu a cikin garin Guri, ta Nijar kenan? Ta Nijar. To alhamdulillah, Allah daɗa faɗaɗa al'amarin. Na? To Abdurrahman shine wanda ya assasa wannan santa. Mustapha Akija, maraba da Mallam Mustapha, ya Akija. To Allah ya albarka da ba da lada. Da Allah jama'a a rage surutu, ba karatu muke yi. Ku sani kullum za a yi talƙini sai ku kama surutu saboda ku an muku. Shi irin wannan abu na alkhairi, la taqiranna min al-ma'ruf shay'an. Ka san wanne Allah zai karɓa? Kar kai wa kanka kana surutun nan ya zama ranar aka karɓa. A zo a rijista ana karanta ka ji ba sunanka. Ubangiji ya bana ce radda aka karɓa aikin kana surutu. Tunda dai ba tabbas. To duk sadda za a yi talqini rufa ido karɓi. Har baka san wacce Allah zai karɓa ba. In kuma ya ta karɓa, ya ta karɓa, ba karuwa ce gare ka ba? Kowace aka yi ya karɓa ka da karuwa. Da haka a daina an ce za a talqini sai a kama hira. A'a, ba dabara a wannan. Kowa ya kawaita, kowa ya rintsa ido, ya ji ni sau uku in faɗa, ya faɗa sau uku na ji shi. Fatanmu da yadda Imamu na Ali bin Abi Talib ya roƙi annabi, annabi ya haɗa shi da Allah, a bashi abin da zai cimma mazajen farko, ya tserewa na raye da shi, na baya kasutar da shi. Shi ne fa abin da ake a cikin wannan riba idan. Sirrin wannan aikin ake laƙana maka. Ya mutum zai da wayansa yana ji ana wannan, yana surutu. Surutun na a cikin awa 24. Lokacin yin da yawa. Inda lagabin na da zaman ɗaula da alhamdulillah kafi dai mu yanzu an samu sauƙin wannan. Kafawa yanzu sun hau layi. Ana riyadul janna a can, ana harsashi a can, ana karatu a can, ana zikiri, ana kan abin yake. Da wannan muka bambanta. Ko ba haka ba ne?
Kuma ina muku albishir, wallahi su ma makiyan naku da zaku suna haushi kanku, hasada ce sha'awar ku suke. Suna fahim kai in sun ga dan kafa ma suna gane wannan wannan wannan. Gaba na duka saboda mi Riyadul Janna ta gyara zukatan matasa. Haka za a yi talqini yanzu ba Riyadul Janna bace wannan kunzumin matasan da suke zuwa daga garuruwa hailala ce fa, hasken hailala ne ratsa su, suka yi kuɗin mota suka bar uzurai suka taho. Su waɗannan bayan Allah na Makarfi wancan satin har sun haɗa za su hau mota su taho. Aka ce mun sun ce suna son su gana da ni, sai na ce da wakilin nasu to mushkilar in suka taho yanzu za su ina rubutu ba zan samu ganin su ba, sai dai za su kwana. Sai ce to bari ya gaya musu. Zuwa jiwa ya kira ne ya ce ya gaya musu, sun ce to ai duka ba wanda ya zo da niyyar kwana, sai dai yanzu bari su haƙura su koma gidajen su sati mai zuwa su zo su kwana ɗin, don su dai suna son an gama kuma su gaisa da ni a keɓe. Shi ne sai yau suka zo, da wancan satin za su zo. In ban da cewa hailala ta haska zukatan waɗannan mutane, ta ya za su bar uzuransu su yi kuɗin mota su taho don kawai a musu talƙini su kwana? Na ce musu sai su kwana, suka ce to shi kenan bari mu ta wani satin mu kwana. Wannan yana daga abin da ke nuna samara ta Riyadul Janna tana samuwa a zukata. Zukata suna haske. Allahumma kama an'amta alaina fa zai arfa ido jama'a. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Abu da ido. La ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah alaihi wa alihi salatu wassalam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Maliyato ta rarewa ta sanni. La taghfuli inda alwada'i anni. La taghfuli inda alwada'i anni. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. عليه وعلى آله أفضل الصلاة وأفضل الصلاة وأتم التسليم. استجب دعاءنا واسمع نداءنا ولا تخيب رجاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kira sallah. Sarawa daga waye? Lafiyar bari bari, maraba da lafiyar Al-Mustafa Idris, lafiyar bari bari, ina ma maraba, Allah ba da ladan ziyara. Kira sallah.
Tambihi na musamman kenan kuka saurara akan darussan rayuwa bayan mutuwa na baya, tare da maulan namu a Dr. Sheikh Abdul Jabbar Sahibu Tahlil, shugaban ɗariƙar Qadiriyya Riyadul Janna na Afirka baki ɗaya. An gabatar da wannan zama ranar Juma'a 19 ga watan 4 2019 miladiya. Kamar kullum, Auliya Allahi Recording Center ke ɗauko muku waɗannan karatuttuka. Ga masu buƙatar waɗannan karatuttuka, za su ɗauka ta kan hanyar lambobin WhatsApp kamar haka: Ta ɗaya, 07033442835, sai 08068462572, sai kuma 08148050923, sai 08039537740. Haka kuma za ku iya ɗauka ta kan hanyar Telegram a kan lamba ta, wato 08036028558, ko ku nemi ni kai tsaye a kan titin Ƙofar Mazugal, daura da gidan Sarkin Ƙofa a nan cikin birnin Kano, domin samun waɗannan karatuttuka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.